Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai taken Taskar Barkwanci. Wannan shirin, kamar yadda kuka sani, muna kawo muku abubuwan ban dariya ne da abubuwan al'ajabi da faɗakarwa da nishaɗantarwa kuma da karin maganan mu. To kamar inda muka sani, kafin mu ɗora wannan sabon shirin namu na yau, za ku ji amsar waccan karin magana da muka bar a wancan mako mai suna "Abin da kamar wuya". Sai aka ce gurguwa da auren nesa. Ya kuka ji wannan? Abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa, amma ya za ta yi an yi auren dole tafi ko? To jama'a, labarinmu na yau shine, shi ma dai har yanzu dai muna labari ne akan mahaukaci. Shi ma mahaukaci ne ya zo ya zauna, irin an yi taron kamar ko mutuwa ne, jana'iza ne, ko wani abu ne dai aka yi taro. Sai aka zo aka ce to jama'a ya addu'a. Sai aka ce to ayi salati 10 ga Annabi. Ha an fara irin za a sai ce kai a dakata. Haba, yaya za a yi? In ji mahaukacin ne ce a yi duniya da lahira dan manzan Allah, kuma sannan a ce salati 10 kawai, dubu dubu za ku yi. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ko ta sharbebiyar takobi a hannunsa da sanda, ya yi haka da su. Sai kowa in ya kalli wannan, sai wannan sai ya koma. Yace kuma in kun gama dubun ku zo gaba na ku tabbatar mun kowa i dubun nan, tabbatar i dubun i bai yi ojoro a can ba. Ka ga ba kai a maja ba, sai ka zo ka tabbatar a gabansa ka yi dubun, sannan zai sallame ka. Taskar Barkwanci, karin maganan mu na yau ɗin nan, to bari ku ji yadda abin yake. Yawwa, karin maganan mu na yau sai aka ce a tauna tsakuwa. Shine kawai, a tauna tsakuwa. Taskar Barkwanci, Taskar Barkwanci. Na gode masu kallon mu, sai mun sake haɗuwa a wani shirin namu.
Sunana Surayya Aminu, wanda aka fi sani da Rayya. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ƙayatarwa, sai ka ɗauko wayanka kamar haka. Sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Halidubu Hausa TV ko kuma Halidubu Films ko kuma Halidubu Box Office. Kar ka sake a baka labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nusaiba Muhammad, wacce aka fi sani da Raliya Alawiya a cikin shirin Matar Waye. Ina mai farin cikin sanar da ku gagarumin ofis ɗinmu wanda yake Kano a Sharaɗa Phase 1 kan titin Kwanan Freedom, inda nake tallata muku wannan ofis ɗin namu domin ku kawo tallullukan ku daga ko ina kuke a faɗin duniya. Ku ɗauki wannan namban wayan domin kawo mana talla don mu saka muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Matar Waye TV ko kuma a cikin shirinmu na Matar Waye. Ku kasance tare da mu masoya, mai talla shi ke riba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Muhammadu Tukur, mai maganin gargajiya wanda ya fito a jihar Katsina, wanda ya zo ba da taimakoka a ƙasar Kano da duniya baki ma ɗaya kai. Ni ne jikan Alhaji Zaki na garin Gawan Mala, wanda ke da magunguna na gargajiya wanda na gada a kakana. Ka san sanyi ya shafi cutuna iri-iri da iri. Wani sanyin zai kama magoyi, wani sanyin zai kama ma tafin kafa, wani sanyin zai kama maka gaɓoɓi, wani sanyin zai kama maka sassan jikinka baki ɗaya. Wannan sherin sanyi na haddasa wannan. Idan zaka zo wurina ka nemi maganin ulsa baka dace ba, ina da maganin ulsa, sai na baka tarugu, kama zo da tarugu, sai na baka tarugu ka tamna, zan ɗauki magani na ulsa ma in baka. Ka san tabbatar da gaskiyar magani. Kuma in na baka maganin ulsa ta alfarma Annabi da Alqur'ani, to kai da ulsa insha Allahu rabbi har abadan abada. Da amosani kuma ina da maganin shi, kuma ina bada maganin amosani. Ko mai hana haihuwa shi daban yake, mai hana haihuwa. Amosani mai garin kai, mai sa ƙaiƙayin kai, shi fa daban yake. Amosani mai sa ƙaiƙayin kai shi ke sabka idanuwa, shi ke kawo ciwon haƙori, shi ke kawo yawan haƙori, shi ma wannan maganin shi daban yake. Ina da maganin ciwon anta, ciwon anta ko cikinka Ya riga an takata taɓu, ana cewa sai an fidda ka waje. Ba sai an fidda ka waje ba. A inda kuka je muku wannan bayani a nan unguwan nan ta Kurin Gawa, in Allah da ka shigo na Madina Plaza zan za a taimake ka da maganin, ba sai an ɗauke ka da jirgi an fitar da ka waje ba. In dai an taci, in na baka shi daraja Annabi da Qur'ani, sati ɗaya ne in na baka wannan ciwon anta, zaka ga yadda kake kaya bayan garin ta baki kirin, zaka kana bayan garin ta kana zidda ta cikin sati guda, sai kaga Allah ya baka lafiya ka saɓe. Ko dabba ce ka ba kwana 4 ne sai ta warke in dai ciwon anta ne. Sai wannan magani na miyagu wanda maye zai kama mutum, a yi ta fama, a je asibiti, a tsallake waje, a yi buga nan a buga nan, maye ya riƙe ka ba a san maye bane, a je asibiti a rashin gane cutarka. To ni ka zo zan gane cutarka, kuma in na baka magani, in Allah da dare guda, rana guda, in Allah da ya ka tabbatar da maye ya saki dan ɗanka. Sai kuma wanda aka yi musamman ko makaro ko jifa ko mugun jifa ne da kunkune ne, ko uban waye maka shi, ko uban shi ne sarkin aljannan gumakai, to ya zo in dai na baka wannan maganin, dan Allah ya je maka jifa ya ga abin da Allah zai mai da mashi. Ga babana nan a ɓangaren hanyar almajiranci wanda muke dan ba da taimako kan a dukkan hanyar almajiranci. Kuma wannan da ka ji na ba da wannan asamin ɗin magana, kakkai tunanin shin kai kana nesa ka ji maganin da muke buƙata, kai tunanin ya maka nisa. A'a, duk inda kake, in Allah da kai amfani da wannan lamba da muka baka, ko ina kake a ƙasan wajen da inda kake, za a haɗa maka magani da yarda Allah za a kai maka shi.
Salamu alaikum. Ni ne Malam Ibrahim Sani, wanda yake neman kowace irin taimako ne, to da yarda Allah in ya zo zai samu. Kowace irin buƙata kake, ka zo da yarda Allah za a taimake ka kuma za ka samu. Ga ni ga ɗana Malam Muhammadu Tukur. Shi zai taimaka ka samu biyan buƙata. Allah ne ke biya buƙata, amma kowanne abu ina da sala. Idan ka bi ta salar, to sai ka samu biyan buƙata. Idan kana yin kokwanto ko ka daina kokwanto, in ka zo Allah zai yarda komai naka yayi daidai.
Ina nan unguwata Madile Plaza, za ka ga mun shigo nan unguwar Kurin Gawa. In ka zo za ka ga sawun bal mu, a sawun bal ɗinmu a nan za ka ga an sa B Hassan Madile Plaza nan Kurin Gawa. A nan ofishinmu yake.